Da gaske ne damben sarauta ana ganin Kudawa sun zo suna da ƙwarin gwiwa da kai, har sun shirya maka cewa lallai wannan dambe fa duk inda za su yi yanda za su yi su ga in baka zama sarki ba za ka zama ɗan galadima. Sai aga katsam Yar Mage ya fito ya ce shi ba zai ma yi wannan damben da a Dogon Dogo ba. Kuma an ga kwana 3 kafin damben an taso ka, makaɗa sun taso ka, ka fito ka nuna a fuskar ka ma ka nuna lallai za ka yi damben. Me ya faru ka ƙi yin damben? To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Yar Mage, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda ya zo fafata dambensa kamar yadda ne muku alƙawari zai fafata dambe da shi da Dogon Messi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Yar Mage, barkanka da zuwa.
Barka, Aliyu.
To ga ka zo Maraba kamar yadda ka taho ka ji an sa maka dambe kai da Dogon Messi a wannan gidan dambe ranar Ladin nan, wato wanda ya daidai 1 ga watan 8 na wannan shekara. Ya wannan batun dambe yake? Kafin ma ka min bayani, da kai da Dogon Messi nawa da nawa kuke a yanzu halin da ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki, ni ina ga Dogon Messi ta kisa nawa ma na mai.
Tina.
Ina jin ko banza sun kai shidda.
Shida?
Wallahi sun kai shidda.
To ni da na zo na ce ko kamar an ce wai 4-2 kuke da shi, ina cewa kana ɗaga masa huɗu.
A wallahi sun wuce huɗu. Ai ka san ba kun je dambe ba ma na buge shi kuma an ba da kisa. A
To shi Dogon Messi nawa ya maka?
Biyu, kisa biyu man, ɗaya nan ɗaya Katsina.
Za mu iya cewa shida da
Ni na buge shi Kano so ɗaya. Na buge shi a Katsina lokacin da Buhari suka hana a yi mamu bidiyo. Ne mai kisa biyu. Sannan kuma na ƙara buge shi bayan ana yin bidiyon nan daga baya baya, kuma baya bayan nan ma na ƙara buge shi a Katsina. Duk da ba hada wadda ba a kisa ba da kisa ba. Na ƙara buge shi ana yin bidiyo. Sannan na mai kisa ɗaya Kano.
Ana kallon Dogon Messi a matsayin jarumi ne a dambe. Ka yarda jarumi ne a dambe?
Eh mana, jarumi ne mana. Ai mana tunda yana yin dambe ai jarumi ne mana. Ai yana yin dambe kuma yana dukan kowa, kowa na dukan shi.
Ana ganin Dogon Messi yana buge manya irin su Dogon Dogo ba sa sha a hannun Dogon Messi, irin su Sangon ma ba sa sa a hannun Dogon Messi. Ya wane salo ya aka yi damben Dogon Messi wanda shi dan ayi a gama ne baya baka wahala?
Sai kawai wannan zuwan dambe ne. A san kowa da wanda yake damben da yake jin daɗin ta ko bai jin daɗin ta, ko ba haka ba. Kawai wannan yanayin dambe ne. Ni ma ai yana burge ni ko ya mai kisa biyu.
Alamu na nuna kamar wannan zuwan naka kamar babu ƙwarin gwiwa idan kai duba da in kai duba ɗan matso gaba kana in kai duba da yanda nake tattauna da kai a sauran wasanninka da Dogon Messi.
Ya babu ƙwarin
A sauran wasanninka 'yan kallo ma kan suna cewa lalle kana da ƙwarin gwiwa, amma wannan yana nuna kamar yanzu kamar Yar Mage yana kallon a matsayin Dogon Messi kamar wanda sai dai kawai in Allah ya sa ya fita.
A ba ai wallahi ban jin shi ba, ban taɓa kawo shi ba. Amma ai ka san dama ni in zan yi hirata ni dama haka nake hirata, ko ba haka ba. Amma ni Dogon Messin wa ni wallahi ba na kawo shi, ni ban taɓa kawo shi ba. Wallahi Allah. Ban taɓa kawo Dogon Messi ma ni zai buge ni ba. In ban da zuwan dambe. Wallahi.
Da yawa mutane suna cewa, shi ma kuma Dogon Messi yana faɗa cewa damben ka baka tsayawa ne kwata-kwata. In ya kawo duka bai samun ka a wajen, guje-guje kake yi. Ya wannan batu na Dogon Messi, kamar yadda a koda wani lokaci aka tattauna Dogon Messi yana faɗa cewa da a ce wai zaka tsaya kamar yadda shi yake tsayawa ya zo ma da dambe, to ba za ma kwata-kwata ko ma ruwa ba za ka sha ba in kuka taka da shi. Haka batun yake?
A wallahi ba haka yake ba, ƙarya yake yi. Ai in ma muna dambe shi ke yin gudu ba ni ba. Balle wai ya ce wai ina gudu. Duk damben mu da ni da shi ai yana gani ko point in ba wata dambe da muka yi kwanan nan ba da daɗewa ba a Katsina. Na samu point kaina. Ni yawanci gudu ko duk dambe ma ko da zan buge shi ma sai na samu point kan shi sannan in buge shi. Ni ba wani wannan, kowa dai ka san me hishe shi yake bugawa, ko ba haka ba. To kowa yana yin mai hishe shi ne, amma ba wani ya isa to bi ne ya buge ni mana. A ya ma kake
Me yasa Yar Mage, me yasa da yawa zaka ga wasu 'yan dambe, an san 'yan dambe da rashin kunya, suna zuwa su kama wanda ma yafi ƙarfin su, wanda an san cewa lallai wannan ɗan damben yafi ƙarfin ka. Da farko an ga ka taso da irin wannan hawa zara ɗin ka hau kowa ka kama shi. Me isa yanzu Akwai 'yan damben da ake ganin in aka haɗa ka da su sai ka ce a kai ba za ka yi dambe da su ba. Haka fito maka farta da kanka ka ce a sun fi ƙarfin ka. Me yasa yar mage yake haka?
Wallahi yawanci ka san gidan ma ana ɗan kalla da yanda ake yin dambe, kuma ka san uwa da ɗa. To duk damben duka mamanmu tana ɗan kallon su ɗan bayan, ka gane. To idan dambe dai ta gani kamar ya ne, sai ta hana ni. Sai ta ce min kada in sake in yi, kada in sake in yi, ka gane. Ni kuma saboda ka san ko da na je na yi ma ana iya samun matsala. Kawai sai in haƙura, ka gane, ba wai tsoro ba ne, ba wani abu ba. A'a. Duk wanda ta haɗa za a yi, amma to in mamanmu ta hana dole dama ba ita nake tambaya ba, kuma ta taya ni da addu'a. To idan kuma ta ce ba ta so, kuma idan na je na yi, ka ga dai komai zai iya faruwa. To ka ga wannan barin ma shi yayi alkhairi, ko ba haka ba?
Da gaske ne mutane za su ji daga bakinka. Da gaske ne damben sarauta ana ganin kudawa sun zo suna da ƙwarin gwiwa da kai har sun shirya maka cewa lallai wannan dambe fa duk inda za a za su yi yanda za su yi su ga in baka zama sarki ba za ka zama ɗan galadima. Sai aga katsam yar mage ya fito ya ce shi ba zai ma yi wannan damben da a dogon dogo ba, kuma an ga kwana 3 kafin damben an taso ka, makaɗa sun taso ka, ka fito ka nuna a fuskar ka ma ka nuna lallai za ka yi damben. Me ya faru ka ƙi yin damben?
Wallahi Abubakar, ko ni na yi niyyar damben nan, ka gane. Na yi niyyar, to mamanmu hankalin ta bai kwanta ba kan damben. Duk bayan minti kaɗan ta kira ni ta ce mai bara eh da muka yi magana da ita, na ce mata da Allah mama kawai ki haƙuri, ba abin da zai faru, kawai ki taya ni da addu'a. Amma wallahi bayan 'yan mintuna kaɗan sai ka ga ta kira ni. Ce Ibrahim kada ka yi damben nan. Ka gane. To tun ma ni ina da confidence kan abin, to yanayin yadda take cewa kan yi kan yi har ma na ji ni ma kawai na gwara in haƙura da damben. Ko ba haka
Ko maybe kila da yawa kai kanka maybe ka hangi cewa kila ba za ka fita a hannun dogon dogo ba da muguwar rawa gwamnatin tashi.
Ai ka ji dambe ce wannan, ai na sha yin dambe da irinsu. Kuma in zan yi, in zan buge zan buge, in za a buge ni za a buge ni. Eh, ka gane, Allah na so in yi damben nan, to kawai mahaifiyata ce ta hana ni. Kuma kawai shi yasa na haƙura. Ka gane.
Akwai wasu shekaru da ka ware wanda za mu iya cewa ka ware wannan shekarun a matsayin wanda zaka iya hawa kai tsaye, irin su dogon dogo, irin su sangom, wanda zaka hau su kai tsaye. Akwai wasu shekaru da ka ware? Kuma sannan menene ya sa irin su sangom baka dambar su amma kana dambar irin su Alhassan, kuma Alhassan suna dambar su sangom?
Wannan kawai yanayi ne, kuma ka san dambe yawanci kamawa take yi. Kowace dambe shi ka ga Alhassan mun daɗe muna dambe da shi dama can. Ko da dai dama can ya ɗan yi ƙarfi na, ko da muna fara dambe da shi, amma kuma ana ɗan yin damben, ka gane. To ba wai wannan ita dambe haka take. Sai kana dambe da wannan kuma ba ka yi da wannan, kuma kowa tana iya haɗawa. Ba wai ba a yi ba ne ba, amma in dai ta haɗa za a yi, ka gane. Duk wanda ta haɗa wadda dole sai an yi, dole sai an yi.
Wani shekaru ka ware? Kamar yadda na tambaye ka da farko, ka ware ka ajiye wasu shekaru kamar yadda ake jin yaron ka kullum yana cewa ya zuwa lokaci kaza zai fara kama irin su Bahagon Zayyanu wanda ake ganin cewa yana cikin tarihin dambenka. Misali yanzu kai ma ka ware wasu shekaru wanda kake ganin zaka kai irin wannan matsayin wanda yaron ka yake ware ta zaka kama irin su Sangom da su irin dogon dogo?
Ai ka san dambe ce, mu dai tafi mu gani kawai, Allah ya ba da sa'a. Ai duk in ta haɗa za a iya yi. Eh mana, ai ba wasu shekarun da zan ware, amma dai in dai ana yi to wata rana za a yi. Ko ba haka ba? Ai dambe ce, ai duk wanda za a yi duk su Ramadan na san za mu yi dambe da shi. Ban taɓa tunanin za mu yi dambe da Ramadan ba a duniya. Kuma aka zo aka yi. Akwai wasu da yawa waɗanda ban taɓa tunanin zan yi dambe da su ba. Kuma na ga na yi dambe da su.
An ji kullum aka tattauna da kai kana haƙon Bahagon Zayyanu, kuma an ga yanzu yaron ka ya kawo ƙarfi har ma ya fara cimma iri irin su Bahagon Zayyanu. Yanzu za mu iya cewa ka yafe wa Bahagon Zayyanu, ka bashi da yaron ka kenan?
Ni dama Bahagon Zayyanu ai ba ni da haushin shi.
An ji ko da yaushe kana batun in aka tambaye ka wa kake so, sai ka ce a kai Bahagon Zayyanu kake so saboda shi ne maka abin da a tarihin nan ba wanda ya taɓa yi.
To ai wannan da ne. Da ne wannan.
Isa na ce yanzu ka bawa yaron ka kenan, ka bashi da yaron ka, ka yafe masa.
Eh mana, wannan ai da ne. Kuma Bahagon Zayyanu ai ba ya da wani record kaina wanda ban da shi kan shi.
An ce kisa huɗu, kisa Bahagon Zayanu, ko je kai ne kai wa Bahagon Zayanu kisoshi da yawa, ko wane ne wani? Garkon Kurma nake so in ce kai, sorry, Garkon Kurma nake so in ce, ba Bahagon Zayanu, Garkon Kurma. Za mu ce ka bawa Garkon Kurma wannan kisoshin, ka bashi da yaranka, wanda kullun yaranka ana jin yana ambata cewa Garkon Kurma, Garkon Kurma, Garkon Kurma.
A'a, ya za a yi ban mai? Har gobe ni ma ina neman fansa. Amma kuma shi ma yaron, ai shi dama tun lokacin da nan da muka zo dambe Garkuwar Kurma ya buge ni. Yaron nan bai ji daɗi ba sosai. Ya gane, kuma tun lokacin ya cike cewa insha Allahu sai ya yi dambe da shi. Shi ne ce ke ce mai ya haƙuri, ai komai lokaci ne, wata rana za a yi. Ko yanzu za su iya dambe.
Ana ganin kamar hawa zara.
Sai dai kawai ba wai yanzu za su yi dambe ba. Za ta haɗa wata rana za su yi dambe.
Ana ganin hawa zara a dambe tana daga cikin ɗaya da abu ɗaya daga cikin abin da take kashe ɗan dambe. Batun hawa zara, kana ganin baka ja masa kunne akan batun hawa zara?
Ai dole mana ana magana akan batun hawa zara. Ai zara kala kala ce. Ai yanzu dambe duka zara ce. Ko ba haka ba? Zara ai ka gane kala kala ce. Akwai wanda in ma muka gani eh zai yi ta, ba za mu iya ce mai ai kada yayi, ya bari sai nan gaba. Shi ma nan gaba za su yi dambe da shi. Mu ma ai haka muka taso. Wannan muka muna iya ce mu yi haƙuri nan gaba. Akwai wasu da yawa waɗanda da lokacin da ni wasu ma duka na suka yi ko zalunta ta, wanda nake kullacin dambe da su. Wani ma akwai wanda ma na kama cikin su ba ɗaya ba. To sun man bugun na haƙaɗin ka ai kuma ce man in yi haƙuri lokaci na zuwa. Kuma na yi haƙurin duk lokacin ya zo, kuma ba wanda ban yi dambe da shi ba cikin su. Yawanci ma duk ni ne na bubbuge su, ko ba haka ba? To shi ma kamar haka ne. Haka haka a sannu sannu. A sannu sannu yaron nan zai je duk inda ake so ya je. Kuma duk ya buge kowa. Kana tunanin kuma za su yi dambe da Garkuwar Kurma wallahi. Kuma ba wani da jimawa ba, ka bari ka gani nan da 'yan watanni ma za su yi dambe.
A cikin waɗanda suka bubbuge ka, wa kake so bayan yaronka ya banda Garkon Kurma, kuma yaronka ya huce maka haushi a kansa?
Gaskiya dai ba kamar Garkuwar Kurma. Waye to? Ni ma ai ba ni da wani haushin kowa in ba Garkuwar Kurman ba. Haushin wa garan to gaskiya babu. Sai dai Garkuwar Kurma shi kaɗai ne.
Bara mu ƙara kulle wannan tattaunawa da dambanka da Dogon Messi ɗin. Zuwa minti nawa, duk da cewa kuma in aka tambaye ku ba kuna cewa a wannan daga Allah ne, an san daga Allah ne. Amma da yawa in an tattauna da kai, kai ma kana gaya mun cewa insha Allah rabi a turmi kaza kana sa ji, kana sa ran cewa zaka bugewa ne. Dogon Messi, a turmi nawa kake tsammanin zai faɗa a ƙasa?
Ni insha Allah in Allah ya yi duniya da manzo, ni a turmin farko ma nake son a yi ta ta ƙare in buge shi. Allah ya bani sa'a kan shi. Ne ni ba ma ya an wani jata ba, a turmin farko ma kawai ina neman sa'a ne. A gane, kuma Allah ya ba mu. Yawwa.
To Yar Mage, muna godiya da lokacin da ka ba mu. Masu kallo, kamar yadda ku sani dai, Yar Mage ne kuma muka tattauna da shi a damban da zai fafata wato ranar Ladi 1 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2020 da wato shida, a wannan gidan majalisar ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin damban kuɗi wanda aka sa musu kuma za su fafata a wannan gidan damban. Su kallo, kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.